Bata miki magana akan riƙe sirri ba, to ta faɗa. Yanzu yawancin kana so ka ga yarinya tana zaune lafiya a gidan mijinta ko ba ta zaune lafiya, ka kalla status ɗinta. Haka yaran yanzu suke yi, kina kallon status ɗin mata kin san a yau sun yi faɗa da miji. Kina kallon status ɗinta kin san a yau muna zaune lafiya. Saboda haka amarya a kiyaye sirri. Ƙawaye ko dan ma ƙawaye sun cewa a daina cewa a fita a hanyar su. To dai a kiyaye dai, a kiyaye. To alhamdulillah mun zo ƙarshe na? To alhamdulillah yanzu shugabanmu gaba ɗaya, coordinator mu insha Allah ita za ta rufe mana da addu'a insha Allah. Anti.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kafin mu yi salati wa annabi, zan faɗi kalma ɗaya wa ita amarya ko kuma wa dukkanmu gaba ɗaya. Malama ta riga ta gama miki komai, in dai batun nasiha ne da zaki je ki zauna da shi a gidan miji. Abu ɗaya da nake so na faɗa shine cewa kamar yadda ta faɗa, ta ma faɗa, ta ce yau mu ne gobe ba mu bane. Kuma matsalolin da mu mata muke shiga ciki shine cewa yana da kyau mace ta yi relying akan mijinta, amma yau ta nuna mana cewa dole mace ma ta tashi ta tsaya akan kafarta. So ni shawara da nake so in baki Ummu Kulsum shine cewa in kika je bayan an gama amarci, ki zauna ki nutsu, ki ga miye za ki yi wanda ke ma za ki participating a cikin rayuwa na wajen nema wa kanki wani abin da za ki riƙe a ce naki na kanki ne. Ko da mijinki yana yi, yau mata da yawa da aka mutu aka bar musu dukiya, ina dukiyar take? Amma idan kina da sana'arki, kina da abin da za ki riƙe, kin koyi yin juyawa, taro ya koma sisi, to ko da akwai ranar da za ta ɓaci, ko mutuwa, ko mutuwar aure, ko karayar arziki, to ba za ki shiga halin ha'ula'i ba. Kina da maka, ba za ki fito ki fara fandan-fandan a duniya ba, an barki da 'ya'ya, an barki da miye. So ni shawarar da zan baki, ki koyi sana'a, ki koyi kasuwanci. Barakallahu laki wa barakallahu alaiki wa jama'a bainakuma fil khair. Mu yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa, ya saka wa iyayen da suka yi mata tarbiyya. Allah Ubangiji ya sa kuma auren nan an dace. Allah ya sa an dace, Allah kuma ya kaɗe fitina. Akwai addu'a guda ɗaya da malama ina jin ta ɗan shafa'a bata faɗa ba, shine addu'a na ranar farko idan namiji ya zo miki. Kar a yi wasa da wannan addu'a ɗin, saboda duk lokacin da mata da maza za su haɗu a guri, ko da na auren sunna ne, ko da na shaidanci ne, to sai shaidan ya zo musu. Wannan shaidan zai zo, zai yi musharaka da su ta wajen dasa 'ya'ya a cikin cikinta. So amma idan aka yi wannan addu'ar, shi shaidan zai fita ya gudu ya bar musu ɗakin. So wannan addu'a idan kin iya ta, in har ko mai gidanki bai iya ba, ki yi bakin ƙoƙarinki ki ga kun koye ta da ke da shi tare. Kar ki nuna cewa ke kin iya, sai ki rubuta a takarda ki ce ke ma baki aka yi amma baki iya ba, sai ku koya tare da ke da shi. Kin ga baki nuna cewa shi makaskanci bane. So kar ki manta da wannan addu'a, duk sanda za a yi saduwa ki tabbatar kin yi ta. Wannan zai taimaka miki wajen samun 'ya'ya na gari. Kuma a duk lokacin da kika samu 'ya'ya, ki tabbatar karatu ne na musamman shi ma. In a garin nan zaki zauna, kina nan tare da Malama Juwairiya tun daga matakin ɗaukan ciki har matakin da 'ya'yanki za su kai kamar misalinki, wato 'yarki ta zama ƙawarki ko ɗanki ya zama abokin shawararki. 'Ya'ya ba a barin su. Kullum kina nan kina kiwo, shine wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ba za a taɓa barin 'ya'ya ba, dan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yakan je gidan Nana Fatima, suna tare da Sayyidina Ali. Su ya sun rufe ƙofa na kwanciya, ya je kwankwasa musu su buɗe masa, ya shigo ya shiga tsakaninsu ya zauna tsakiyarsu, ya ce kai yaran nan kuna tashi kuna sallah da daddare kuwa?
To kun ga tarbiyya, ko da a ce yara sun yi aure, ba za a daina musu tarbiyya ba. So da wannan nake cewa Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma ita malama zan sake mayar mata abin magana don saboda irin addu'o'in nan da take masu gwalagwalai, na san an katse mata su da nena, ita kuma yanzu ta rufe mana.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.